Mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za ni sadu da kai? Ya Rabbi kai faraji gun sahibul asari. Ya wanda Allah ya aje don ya kwanci mari, dukkan waliyai na ta shauƙin ka ya nagari, sarkin zukata sannu ya ɗan Hassan Askari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Birnin aminci wanda Allah ya ma kadari. Ya wanda kai ne Rabbana ya yi wa alkawari, zai ba shi mulkin duniya don ya mulki gari. Ɗan Fatima Zahra ya sahibal asri. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ranar ilahu fito domin ki haska gari. Rashin ganin Mahadiyu na zama cikin garari. Mahadiyu ɗan Narjisu ne mai yawan kadari. Zai yanta dukkan muminai ba su ba haɗari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya wanda ya faku bai da bai'a ga masu gari. Ranar da ta shiga girgije ce nake nazari, mai haske dukkan duniya mai yawan haɗari. Fardin ilahu taho mai kau da albatari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Ya ma dawaki gwani na 'ya'yan gidan bashari.
Malam Muhammad Bakir, wa alaika salam.
Ka ɓoye cikin dari, mataimaka na yi 13 ne da ɗari. Yana gani na ban gani dai ina nazari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Kai lamuni in ganka ya ɗan gidan bashari. Ai an ga sawu ne a samar can a gari, maula ya ban madadin ka don kadda in yi bari. Algaibatul kubura fitinanta sun fi ɗari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Na san idan na ganka ɗan Kwanni na ci gari. Ga 'yan baranda suna ta haushi kama da kare.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya nuna muna wannan rana ta ranar Alhamini na ranar Alhamis, wanda ya yi daidai da 21 ga watan 11 miladiya 2024. ‘Yan uwa masoya, a wannan feji namu a kusan lokaci mai tsawo, mai girma Shehu Royal yana ɗora wasu ɓangaren karatuka na A bisa wannan shafi wanda ba mu saba mu hito mu yi karatu na kai tsaye ba a kan shi. Amma a haka ɗin shafin ya ɗan bunƙasa. Darura ta koro mu na ganin cewa lokaci ya yi da za mu fara yin karatuka na kai tsaye a ƙarƙashin wannan feji ɗin kamar yadda muka daɗe kuma muka saba a Facebook. Da ikon Allah, wannan ɓangare ɗin muna da karatuka masu dogon zango waɗanda muke tunanin soma su a wannan kafa ɗin in Allah ya yarda. Wayannan karatuka suna ɗauke da darussa da fa'idoji masu yawan gaske, waɗanda da inayan Allah za su amfanar da wannan al'umman tamu a duniyan Hausa. Sanin kowa ne irin yadda tsarin bahasina yake. Karatu ne nake yi wanda yake nesa daga atifa, kuma yana nesa da bin ra'ayin siyasa ko son rai. Hadafina shine in faɗi gaskiya yadda take. Hadafina shine in iyar da saƙo yadda yake, ya ma daɗi ko bai maka daɗi ba, za a karɓa ko ba za a karɓa ba, za ka yaba ko ba za ka yaba ba, almuhimmu ya zama abin da ni faɗi shine tsantsan gaskiya. Bai dame ni ba hakan ya saɓa ma wane da wane da wane, kuma bai dame ni ba hakan ya ɓata ma wane da wane da wane, bai dame ni ba haka ya daɗaɗa ma wane da wane da wane. Manufana Allah da rayan da aƙida na na gaskiya, aƙida na Shi'a Imamiyya, wadda nake yin ta kai tsaye ba tare da siyasa ba da kuma cuku-cuku na son rayuka na wa'insu shakhsiyoyi ko wa'inne iri ne. Duk wanda ya ɗago wani abu a duniyan Shi'a wanda muke ga wannan abin ra'ayin wani ne, ba karantarwa ne daga Allah ko manzon Allah ba ko daga a'immatul athhar, mukan bassa kuma mu yaƙi wannan abin, kuma mu fito kai tsaye mu ga cewa wannan ba shi'anci ba ne. Sannan idan wannan abin shi'anci ne, nikan tare wuyana ko za ya kare, ba na shayi, ba alfahari nake ba, ko da wuyana zai kare, idan wannan shi ne haƙiƙanin aƙidan shi'anci, ko wannan maganan da aka zo da ita haƙiƙanin mazhabanmu ne, to za ni karɓa. Wannan yasa har wasu suke zargi na da wai bana taƙiyya. A'a, ni ina zargin su da ba su san ina ake taƙiyya ba, ba su gane fiƙihun taƙiyya ba. Babu wani ɗan shi'an da baya taƙiyya. Amma ita taƙiyya ɗin nan mun faɗa ruhusa ce wadda kamawa take a yi, to ba na yi bata kama ba. Wannan shine farko tsakanina da wayancan. Wayancan ba su gane fiƙihun taƙiyya ba, suna ɗauko wa'yansu ababuwa ne irin na kasawa irin nasu, da siyasan banza irin tasu, da suke ma suna da wai hikima a fagen mujadala, a fagen tabligi. To wannan ne ba na yi, har hakan yake faruwa, wa'insu ke cewa ba na yin taƙiyya. La. Saboda haka, ‘yan uwana masu mutunci, kamar yadda nake faɗa cewa hadafi na faɗin komi da sunansa. Na so ne kawai in yi sharan fili a wannan fage ko a wannan feji da wani karatu wanda daga nan za mu shiga karatuka masu dogon zango, insha Allah. Kun sani a feji mu na Facebook muna buɗe layi duk ranar Lahadi da ƙarfe 9 na dare har ƙarfe 10:30 na dare domin tambaya da ansa a buɗaɗɗen maudu'i ba iyakantacce ba. Mun yi kaman zama 50 da wani abu. Idan dama ta bada, a nan ma za mu sake buɗe wannan layi ɗin na tambaya da ansa, amma kwanuka za su nuna muna insha Allah. Fakat wannan gabatarwa za na yi da kuma sharan fage da nake so in yi akan wani baƙin zalunci da taɓa faruwa a cikin wannan al'umma na wani yaƙi da aka yaudari ƙwaƙwalen mutane da shi jiya da yau, wanda ake kira da harbin ridda. Yaƙin ridda, wa ya sanan da kai menene yaƙin ridda? Wani yaƙi ne wanda ya Halifa Abubakar ya yi karin kumallo da shi a mulkinsa. Amma wannan yaƙi yana da hali guda biyu. Ajal, ba ma inkari akwai wanda suka yi riddan, amma kuma akwai waɗanda ba su yi riddan ba. Damuwanmu shine fayyace waɗannan jina ne na abriya musulman da aka zuban da jininsu, aka musu zalunci da sunan sun yi ridda. Wannan yaƙin muke so mu ɗauko mu ɗora shi kan sikeli tukuna, domin ba karatu ne mai dogon zango ba, amma a nan mu gane shaksiya ɗin ko kuma wani aika-aika ɗin khilafan Abubakar al-Ghafiba, wadda dama ƙwatanta aka yi. To mu gane ɗaya daga aika-aikan da wannan khilafan ta yi, da kuma abinda wannan kwamandan nashi da ake kira Khalidu ɗan Walidu, irin ta'addancin da ya tabka a cikin umma islamiyya. Da wannan yaƙi muke iya gano sirrin samuwan 'yan Daesh. A nan za mu iya gano sirrin samuwan 'yan Boko Haram. A nan za mu iya gano sirrin samuwan Jeshin Nusra. A nan za mu iya gano sirrin samuwan Lakurawa da duk wani ƙungiyar ta'addanci da ka sani a jiya da yau, wadda take nahiyanmu da wadda take wajen nahiyanmu. To asalin wannan ƙungiyar ta'addanci daga Abubakar ɗan Quhafa ne. Daga wannan yaƙi wanda ya yi na ridda, wanda ya ce zai yaƙi kwa hana mai zakka, wanda ya ce duk wanda ya hana mai daidai da dabaibayin da ake ba manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, in ka hana shi zai yaƙe ka. Ai a yaƙi wanda ya hana zakka ba koyarwar addinin musulunci bane kwata-kwata. Ijtihadi ne shakhsi na Abubakar ɗan Quhafa, wanda da wannan matakala ya taka ya ɓarka jibgegen ta'addanci wanda ya samar da duk waɗannan ƙungiyoyin ta'addanci a wannan zamani, a wannan duniya da muke rayuwa. Muna so mu ɗan haska fitila akan ababu wanda na faru a cikin wannan yaƙi da zaluncin da aka yi a cikin wannan yaƙi. Don me? Domin mu zama mun iyan da saƙo na gaskiya, kuma farfagandan da aka daɗe ana ɗora mutane a kanta a baya da yau, mu kware mata hijabi a ganta yadda take. Wanda ya so ya karɓa gaskiya ce, wanda ya so ya yi raddinta gaskiya ce, ya zama ranar ƙiyama ta zama hujja a kansa. Saboda haka, ya uwa masu mutunci, a wannan addinin namu akwai ababuwa da yawan gaske waɗanda aka faɗa ko aka rubuta ake itiƙadantuwa da waɗannan abubuwa, amma haƙiƙaninsu ƙarya ne, haƙiƙaninsu alƙalumman fada ne na almurtazaƙa suka zana waɗannan abubuwa, suka musu wani irin fakiji mai kyau yana ƙyallawa, suka miƙa shi ga umma islamiyya a matsayin kyautan mutanen farko zuwa ga mutane 'yan baya. To wannan muke so mu buɗe kwalin, mu rega mu gani ko mu leƙa mu gani menene aka sa a ciki aka rufe aka ce mana yaƙin ridda ne. Me wannan yaƙi ya ƙunsa na faja'i Wa'anne musibu wannan yaƙin ya ƙunsa? Wa'anne haɗurra ya ƙunsa? Wani zalunci a tattare da wannan yaƙi? Saboda haka, ya uwana masu mutunci, idan Allah ya ara mini lokaci, idan Allah ya bani tsawon kwanuka a wannan fejin, an ƙaribin insha Allah za mu bayyana da irin wa'annan karatuka da kuma karatu na musamman wanda za mu feɗe laya, mu farke laya, mu warware mas'ala ta alaƙan Shi'a da sufanci. Da inayan Allah subhanahu wata'ala za mu je mu nuna babu alaƙa ɗin, za mu zo mu faɗi gaskiyar lamari ɗin, a ina sun ka fara, ta ina sun ka shigo mu, me mawƙif ɗin malamanmu a kai. Duk wa'annan kafan daga yanzu nan wannan ya zama tamkan sanarwa ne. In Allah subhanahu wata'ala ya yarda, za mu fara irin wa'annan karatuka sannu-sannu in har Allah subhanahu wata'ala ya ara mini lokaci. Saboda haka wannan za mu iya cewa wata ƴar ƙwarya-ƙwaryan sanarwa nake bayarwa ga mabiya wannan feji da waɗanda ma za su fara bi a yanzu da waɗanda suke leƙowa da sauransu, dukansu ina ba su sanarwa na cewa da inayan Allah subhanahu wata'ala lokaci ya yi wanda za mu fara hitowa mu yi basul mubashir rayayye a wannan feji yadda mun ka saba yi a Facebook. To shi ma a nan da ikon Allah subhanahu wata'ala za mu zo mu soma yin hakan in Allah ya yarda, da karatuka waɗanda suke masu matuƙar muhimmanci ga al'ummar musulmi, waɗanda za su zo su faɗi zunzurutun tsintsan ilimi na iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu. Saboda haka bi iznillah wannan da za mu soma yi in Allah ya yarda. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa ke magana?
Ya Sheikh, barka da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
Barka ka dai, kawo Muhammad Bakir nake gani.
Ya Muhammad Bakir Kabir.
Malam Muhammad Bakir Kabir daga ina?
Eh to, daga Nigeria, Kaduna State.
Salamu alaikum.
Soba Local Government. Yeah.
Malam Muhammad Bakir.
Ya ijtihadi, ya ƙoƙari.
Alhamdulillah, Malam Muhammad Bakir.
Allah Ubangiji ya ƙara lafiya kuma ya ƙara basira.
Muna godiya sosai. Ina godiya. Ga mu insha Allah mun zo muna so mu soma karatuka a cikin wannan manhaja ta TikTok, wadda lokaci mai tsawo ba mu samu mun fara ba, amma dai ba mu yi latti ba. Mun daɗe a Facebook muna yi kamar yadda kuka sani, amma wannan hanal waƙat mu bayyana a wannan fage in Allah ya yarda.
Masha Allah.
Muna godiya sosai da tadahul da kuma kafa tarihin ka cewa kai ne na farko wanda ka fara zuwa mana kaddaif a cikin wannan feji din na TikTok a basul mubashir alhayyi na farko wanda na soma yi a daidai wannan rana.
Masha Allah. Godiya.
Akwai wani sako da yake tare da kai?
Eh to, saƙon dai shine Gaskiya muna matuƙar godiya sosan gaske da difa'i da kuke yi akan abin nan namu na Shi'a, akan ƙoƙarin da kuke yi.
Na'am. Wannan bai ni a guna ban da buƙatan godiya saboda wajibi na nake saukewa. Ina sauke wajibi na ne. Ni abunda na hanga shine siyasa na son ɓata aƙidan Shi'anci a duniya Hausa. Wannan yasa na fito gadan-gadan domin in wayar wa 'yan shi'anmu da al'umman da ma ba sa Shi'a, in gwada musu haƙiƙanin shi'ancin ga yadda yake, a karɓa ko kar a karɓa.
Muna matuƙar godiya sosan gaske, dama mun zo ne mu saurara ya Sheikh. Kuma
To ina godiya, insha Allah karatukan za su fara zo muku. Wannan ai ranar farko ne, faqat ilan sanarwa nake yi. To na gode sosai. Kamar akwai wani akan layi, bari mu dan saura mu dan ji shi kaɗan shi ma. Salamu alaikum.
Na'am. Ya Allah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barka da warhaka amma.
Barka ka dai malam, ana lafiya?
Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Ya gida, ya aiki?
Alhamdulillah.
Ya ƙoƙari kuma?
Sai godiya Allah, alhamdulillah. Duk muna yi iya iyawan mu.
To Allah Allah taimaka.
Na'am, wake magana kin?
Mas'ud ne daga Libya.
Malam Mas'udu daga Libya, kai shi'i ne ko sunni?
Eh, sunni ne gaskiya.
Okay, Malam Mas'udu. Akwai wani sako da ka zo da shi ne a nan?
Wallahi yanzu na shigo gidan, ban san akan me aka tantauna ba.
Wannan dandali na ne da ake gabatar da wa'insu gajerun karatuka na wa'inda galiban na yi su ne a wasu wurare daban-daban, ko a Facebook ko kuma a wasu karatuka na masallaci da wasu bagirai daban-daban. To wannan ne sai muka ga lokaci yayi da ya kamata mu dinga zuwa mu gabatar da karatun kai tsaye a wannan kafa ɗin. Zan iya ce maka wannan shine zama na farko da na yi basul mubashir alkhairi a wannan kafa ta TikTok. Shi ne nace za na yi sharan fage akan wani yaƙi da ake kira harbin ridda, wanda ya gabata a baya, wanda aka cewa Abubakar ya yaƙi wanda suka yi ridda, wanda a cikin wannan unwanin na ridda akwai musulmin da ba su yi ridda ba, musulmai ne, muminai ne, zaɓaɓɓun sahabbai ne, amma an karkashe su a wannan yaƙi ɗin, an ƙona wa'insu da ransu a wannan yaƙin, wanda na ce wannan yaƙin shi ya assasa Alƙa'ida, Jaishun Nusra, a Daesh, Boko Haram, Lakurawa, duk wani yaƙin ta'addanci yau da wasu ke yi, waɗanda suke la ilaha illallah su kamo mai la ilaha illallah su yanke, daga nan ya samo asali. Zan jaye ƙina akan wannan ta'addancin da aka yi a baya don ya zama izina ga 'yan yau.
Ok, masha Allah. Muna nan muna bibiya, muna saurara, duk da mu ɗalibai ne masu saurara ne. Na san akwai wanda za su shigo za ku tattauna insha Allah.
Da gaske ne, ba za a samu inda za su zo duk halkan da muka yi za mu karɓi baƙi don tattaunawa a kai in Allah ya yarda.
Insha Allah. Insha Allah.
Almuhimmu a ɗabi'an mu muna son ya zan wanda zai yi tadahul ga cikin al'amura irin waɗannan, ya yi tadahul da su ba bisa aɗifa na hushi ba ko saɓanin aƙida na da kai da abin da ya kama da wani, ya zan kai masanin tarihi, masanin addini ne, ka san addini, ka iya tattauna me muke magana a kai. Amma dan mutum ya mun karɓe ka daifa ya zama baka iya karɓa wannan tambaya ɗin, ko baka ma san abin da ake magana ba, baka kawai kai ji kake yi mu shi'a ne, kai sunna ne, aka sai ka zo ka ce kuma dole mu tattauna, ba zai yi ba. Iya daman da zamu iya baka shine muna iya baka dama akan cewa kai masani ne a addini, to in Allah ya za mu tsaya mu yi magana da kai. Muna da irin wannan shiri da muke yi kai tsaye a duk ranar Lahadi a feji na Facebook daga ƙarfe 9 na dare daidai har zuwa ƙarfe 10:30 na dare, wanda ake yin kira akan duk abin da ke da alaƙa da addinin musulunci, ba da haddadadden maudu'i ba. Yanzu ina maka fatan alkhairi Malam Mas'udu daga ƙasar Libya. Allah subhanahu wata'ala ya taimaka. Da yake wannan dai na faɗa ilani ne muke yi. To ga wani bawa Allah ɗin shi ma muna iya mu ji daga gare shi yalla ya zama na ƙarshe insha Allah.
Ai na san ka, ina jin na san ka kusan sama da kusan shekara 5, tun lokacin da tattaunawar ka take da zafi tsakaninka da Malam Musa. Na san kuma na san aƙidinka, gaskiya ne.
Masha Allah, to ina godiya sosai Malam Mas'udu.
Hakan ne sosai, muna bibiyan ku.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Da Malam Musa Yusuf a cikin Sarki Zaki.
Yanzu shi ya ce ya ruhe tattaunawa da ni, kuma kasa aka ce kowa tuba dan wuya ba lada.
Ba abun mamaki ba ne, ba abun mamaki ba ne idan ka ɗauko wannan kadiyar ya shigo ku tattauna insha Allah.
Ito amma ina da wani sharaɗi da na bashi wanda na ce ba zan sake tattaunawa da shi ba sai ya karɓi wannan sharaɗin. Wannan sharaɗin nawa shine mun sa rana da shi da bakinsa ya karɓa, ya faɗa wa duniya za mu zauna mu yi muƙabala ko muhawara ne da shi akan sahabbai, akan adalar sahabbai. Ana maganar Lahadi za a yi, Asabar ya hiddo sanarwar ya rufe tattaunawa da ni. Wannan yasa ɗauki ƙarari ɗin ba zan sake wani tattaunawa da shi ba ma daman bai karɓi wannan tattaunawar da za mu yi ba akan adalar sahabbai.
Ya je ya kare aƙidan ahli sunna cewa duk sahabbai adilai ne, ni ko zan tabbatar da aƙidan shi a cewa ba dukkan su ne adilai ba. Saboda haka a ƙarƙashin wannan, in bai karɓa min wannan ba, babu sauran tattaunawa ni da shi. Saboda ina ga ya dace, ya isa in yi irin wannan tattaunawa da shi a duniyar Hausa. Shi ya dace da a yi ta da shi, ya zo ya kare sahabban a gaban wannan rafidi ɗin. Wannan shine abin da na nema gare shi, kuma ina gaya ma akan wannan ya kasa ya hiddo sanarwansa ta ba za a yi ba. To saboda haka ni ina nan bisa wannan mawqif ɗin matukan ina raye. In ka ga na tattauna da shi, to takwan an yi ta sahabban ya kare su, to sai mu tafi gaba. Ina fata mala ya fahimce ni.
Allah sa Na fahimta.
A baya ai mun yi ta gadon, ana gadon annabi ko ba a gadon annabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi.
Wannan gaban mu aka wannan
Mun sake mun yi muhawara da shi akan gadon Fatima Zahra, shin gadon Fatima na da gado ko ba ta da gado? Mun yi wannan karatu da shi. Mun yi karatu da shi akan itiqadin mu na cewa Aisha ba munafuka ce, ya kasa kare ta. Mun kawo dalilan mu a littafansu, bai iya kwatanta ba. Saboda haka na yi muƙabaloli da shi ba guda ba. Saboda haka ina intizar ɗin shi a waccan muƙabalan ta sahabbai. In ya karɓa, ya share hanya, amma in bai karɓa ba, to wannan hajiz ɗin da ya sa tsakanina da shi yana nan, yana nan. Ba nan ba zan tsallake wannan muhawaran ba mu je wani abu daban da shi ba wannan ba. Dole sai mun fara da wannan, tunda ya yarda mun ka hidda sanarwa, ya fitar, na fitar, Sarki Zaki ya fitar, amma washe gari ai ya ce ya rufe, ba zai yi ba. Saboda haka ni ina nan kan bakana, ina nan akan bakata. In ya zo ya karɓa, falillahi alhamd, sai mu zo. Magana ce ba faɗa ba ce, ba da wuƙa ba, ba da adda ba, ba bindiga. Magana ce ta aje hujjanka in aje tawa, ba zagi ba fallasa. Ba ra'ayin shi yake bi ba, shi yana ɗauke da aƙida ce ta magabatansa ahli sunna, ni ina ɗauke da aƙida ce ta magabata na 'yan shi'a na farko. Sai a baje kan faifai, 'yan baya su tsaya su yi nazari. Amma in bai karɓi wannan ba, yanzu in je muhawara da shi kan wani abu daban, hasha wa kalla, hakan ba zai faru ba. Insha Allah hakan ba zai faru ba.
To Allah samu da.
To ina godiya sosai shekhana. Na so mu ƙara daifi guda ne domin ya zama na ƙarshe insha Allah. To ga alama kuma daifi ɗin yana ga bullowa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ya sauka. Da wannan, ‘yan uwana masu mutunci, nake ce muku dama ba za mu tsawaita ba, wannan kamar sanarwa muka yi. To in Allah ya yarda za mu sake zuwa da wa'annan karatuka in Allah subhanahu wata'ala ya ara mana kwanuka. Kuma kowane karatu insha Allah in dama ta ba da, za mu iya ba da dama dai mu ya shigo ya yi tadahul a ciki, wala da tambayoyinsa da ishkalati ɗinsa da abin da ya kama da wannan insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Akhukum fil islam Isma'il Garba yaqul taballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Sai na haɗe da ku a wani haɗuwa daban insha Allah.
Ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Imam Baki a zane ko askari gari. Mashahada garin kakanka zai bani albishiri, ko can garin kasha na zan sani albishiri, ko Fatima babar ku ce za ta kai ni gari. Ya mai yawan ilimi, ya ɗan gidan masana, kuka nake yi, yaushe ne za mu sadu da kai? Rawi su ɗan narji su ka zama abin fahari. Mulkin ka ya fi na Ali Yakuba ya fahari.